Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 14, inda za mu tattauna akan unicorn model. So wannan model ɗin ma gaskiya model ne mai kyau wanda yakan faru a kasuwa. So model ne wanda yake da powerful sosai, yake da ƙarfi, sannan kuma yake da kyau da daɗin trade. So amma shi wannan model ɗin, kamar yadda ICT ya saba, bai ware wani specific time na trading ɗinsa ba, saboda like random model ne haka, ko da yaushe yakan faru a kasuwa. So idan ya faru, za ka iya taking trade a kansa. Sannan kuma ba a ware specific time ɗin da ya fi kyau ba. Kowane time, ko swing trade, ko day trade, ko intraday, ko scalping, ko position ma, duk za ka iya amfani da wannan model domin kai entry a kasuwa. So saboda haka model ne wanda yake da ƙarfi, sannan yake da powerful, sannan kuma a kowane kalar style na trading za ka iya amfani da shi. So abin da ya sa model ɗin nan yake da ƙarfi ya haɗa da abu biyu. Na farko breaker block, na biyu fair value gap. So duk inda abu biyun nan suka haɗu, zai zamana abin da ƙarfi. Saboda kusan abu uku sun haɗu zan ce, saboda kamar yadda kowa ya sani, breaker block shine order block. So idan aka yi breaking order block ne yake komawa breaker block. So kun ga model ɗin zai kasance yana da ƙarfi. So da farko model ɗin ya kasance kamar haka. Misali nan, misali shine a breaker block ɗinmu haka misali. So wannan candle ɗin da zai zo a yi taking breaker block ɗin zai kasance ya samar da FVG. So idan kasuwa ta koma ta shiga cikin FVG ɗin, ga kuma breaker block da a haɗe, so muna sa ran za ta sauka haka. So abin da ya sa model ɗin yake da ƙarfi kenan. So yanzu misali nan shine breaker block ɗinmu, sannan kuma an samar da FVG. So kun ga ga breaker block, ga FVG. So a wajen marking za mu yi marking a haka ne, za mu yi marking daga breaker block ɗinmu, idan ya haɗa da FVG, so sai ya taɓa cikin FVG ɗin. So za mu yi marking breaker block ɗinmu ne kawai. So kamar yadda kuke gani, wannan shine all abin da ake nufi da wannan model ɗin. So shi yasa yake da ƙarfi, saboda tasirin breaker block da kuma FVG. So model ɗin yana da ƙarfi sosai, kuma kamar yadda na faɗa, bai da wani specific time frame da ake amfani da shi ko kuma wani specific session. So haka zalika, misali a yi making haka, a yi making haka, a yi making haka, a zo a yi making haka, a dawo a shiga cikin breaker block, sannan already da FVG a gurin, kana a samu tafiya bullish. So wannan shine breaker block ɗinmu, nan kuma an samar da FVG, kasuwa ta dawo ta yi taking. So haka kenan. So a bullish kenan, wannan yanayin abin a bearish, wannan kuma yanayin abin a bullish. So haka all abin da model ɗin nan ya ƙunsa kenan. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin chart domin ku ga yadda yake aiki, domin ku ga yadda yake placing a trade. So misali yanzu idan kuka lura, a nan akwai menene? Order block ko? Ga FVG ai, ga order block. So a nan mun samu order block. So da aka samu order block, sai me ya faru? Sai aka zo aka yi breaking. An fahimta? Gashi nan an yi breaking sosai hannan candle ɗin nan kafin wannan ya koma ya taɓa cikin FVG ɗin nan. So a yayin da za a yi breaking wannan order block ɗin, kun ga akwai FVG kamar da yadda kuka san breaker block. So a yayin breaking an samar da FVG. So wannan FVG ɗin, idan muka yi marking ɗinsa haka, misali muka yi marking ɗin breaker block ɗinmu, wannan candle ɗin kenan, muka yi marking ɗinsa haka. So wannan FVG ɗin ne zai bamu confirming a unicorn model ɗinmu ya samu. Saboda menene? Saboda already muna da breaker block. Idan da normal aiki da breaker block za mu yi zalla, ba ruwanmu da sai an samu FVG a gurin ko ba sai an samu ba. Kawai idan aka zo aka yi taking breaker block ɗin ya wadatar. So amma wannan model ɗin dole sai an sami FVG. So FVG ɗin da aka samu ne kasuwa ta zo ta yi taking, ta shiga cikin FVG haɗe da breaker block, shine yake tabbatar da an sami unicorn model. So wannan SL ɗin zai kasance wide. So amma mutum zai iya sa SL ɗinsa misali a saman breaker block ɗin shi ko kuma candle ɗin da ya samar da order block ɗin. So kamar dai haka, misali mutum misali ya taking trade a nan, so zai iya sa a saman nan kenan da kuma candle ɗin nan. So za mutum ya iya managing risk ɗin shi da haka ko haka misali, ya danganta. Idan mutum yana da risk management sosai, zai iya sa ba a saman high ɗin. So kamar dai haka misali yanzu, so sai ka nemi misali wannan liquidity ɗin yayi kusa. So amma dai shine recent, shine abin da zaka nema. Idan zaka ƙara, sai dai kai taking partial a kansa. So wannan kun ga model ɗin ya fita, ya samar da duka abin da ake so. So wannan kenan. Bari na ƙara duba mana wani misalin sai mu yi domin ku fahimci yadda misalan suke. So ga wani misali ma already na samo. So yanzu a nan, kamar yadda kuka sani, akwai order block, ga fair value gap, wanda already muna sa ran idan kasuwa ta zo ta yi taking order block ɗin nan, ta juya ta yi sama. An fahimta? So sai ta yi breaking, ta ƙi ta juya, sai ta yi breaking ɗin candle ɗin. So wannan ne yasa ya zama breaker block. Already na riga na mana breaker block. So za mu yi marking ɗin wannan candle ɗin ne as abin da za mu nemi entry a kansa. So abin da yasa za mu nemi entry a kansa saboda menene? Saboda FVG. Da a ce ba a sami FVG a nan ba, da bai zama unicorn model ba. So amma da aka sami FVG, ga breaker block, ga FVG, so ya zama cikakken unicorn model. So wannan candle ɗin da ya samar da FVG ɗin, na ɗaya shine high ɗinmu, so na biyu shine FVG ɗinmu, sai na uku. So za mu sa stop loss ɗinmu a menene? A saman high kawai, saboda candle ɗin da ya samar da FVG yana high ne. So za mu nemi high ba tare da ɓata lokaci ba. So misali mutum ya entry a nan, misali haka. So za mu sa candle ɗinmu a can high haka misali. So za mu nemi shi ma, still za mu fara neman liquidity. So amma bari mu duba idan da akwai wani liquidity a kurkusa. So wannan shine liquidity ɗinmu na kurkusa. Za mu fara, mutum zai fara neman wannan liquidity ɗin. So idan yana da ganin trend ɗin zai tafi normal, sai ya ƙara samun wani liquidity ɗin haka misali, ko wannan ne misali, ko wannan ne. Sai mutum ya sa wannan. Akwai internal range liquidity, duk da an yi taking internal range liquidity ɗin. So mutum zai iya ƙara wannan. So amma dai a nan ya zama na akwai taking partial ko kuma saka BE saboda tsaro. So sai mutum ya nemi nan ɗin. So kun ga already yadda trading ɗin ya placing. So ya yi placing har ƙasa sosai da sosai. So shi yasa wannan model ɗin yake powerful ne sosai, model ne powerful, yana da ƙarfi sosai yadda ya kamata. So kun ga an yi taking wannan, akwai wani liquidity ma da aka ƙara taking. So ina tunanin wannan ne sai da shi ma aka ƙara taking ɗinsa. Bari mu gani. Already akwai liquidity sosai a nan. So kun ga shi ma sai da aka yi taking ɗinsa. So still dai, so wannan model ɗin yana da ƙarfi sosai idan mutum ya fahimci model ɗin, ya yi backtesting ɗin shi, ya tabbatar da yana mai aiki da kuma yanayin yi mai aiki ɗin, sannan kuma a wane pair ya fi mai aiki, domin ba a ƙayyade wane pair ya fi aiki ba, da yake ba ruwan model ɗin da session. So ba a ƙayyade wane pair ya fi aiki ba, an fahimta? So kowane pair za ka iya jarabawa ka ga ya yanayin yadda zai maka aiki. Bari mu duba misali a bullish. So a nan ma akwai bullish, duk da dai tafiya kaɗan ne. Akwai misali a bullish. So bari mu na duba mana wani misalin a bullish ne mana. So ga wani misali a bullish wanda shi ma ya yi forming. So bari na gwada mana shi mu gani. So already nan akwai order block wanda Hitting ɗinsa da aka yi ya zama me? Ya zama breaker block. So taking ɗinsa da aka yi ya zama breaker block. Za mu yi marking ɗin me? Candle ɗin da ya haifar da order block ɗin wanda aka yi taking. So za mu yi marking ɗinsa. So za mu yi marking ɗinsa dai full a daidai. So gashi nan. So kasuwa ta yi me? Ta samar da FVG. So wannan FVG ɗin da aka samar, kamar yadda kuka sani, shi ya tabbatar da an samu unicorn model. So mutum zai yi entry ɗinsa, misali ya sa a as usual, ka sa SL ɗinka a ƙasa, TP ɗinka ka nemi recent liquidity. So za ka nemi recent liquidity. Bari mu gani an ƙarasa misali. So saura ƙiris mutum idan ya nema har sama, kamar yadda nake cewa bana neman liquidity har can sama, kun ga za a iya zuwa saura ƙiris a taɓa a dawo. So amma mutum idan ya ɗan nemi haka wannan candle ɗin, so kun ga za a rufe. So wannan idan kuka lura, komai ya fita akan wannan unicorn model ɗin. So a nan an sami a order block, wanda a ƙa'ida idan an taɓa order block ɗin, me za a yi? Bearish order block ne. Idan an taɓa order block ɗin, ana zuwa aka taɓo shi, kasuwa za ta zazzago ta ci gaba da tafiya ƙasa. So sai aka yi breaking ɗin shi sama, so ya zama breaker block. Da aka yi breaking, an sami FVG yayin breaking ɗin. So sai aka dawo aka taɓa, wanda shigarsa ke da wuya, kasuwar ta juya ta yi bullish. So wannan misalin bullish unicorn model ne. So yana faruwa, yana faruwa, yana faruwa a kasuwa. So bari mu ƙara duba wani ko za mu samu. Yakan faru a nan misali ba wani cikakken FVG din wannan ba zan duba shi as FVG ba. Nan kuma ba a koma ba. So nan ba a yi forming a unicorn model ba. In dai ba FVG, sai da FVG yake cika ya zama unicorn model. So a nan ma ga wani, bari na cire wannan. A nan ma misali an sami order block, wanda muna sa ran idan kasuwar ta taɓa order block ɗin, kamar yadda ta ɗan fara juyowa, za ta ci gaba da tafiya ƙasa. So aka yi breaking order block ɗin, already ya zama breaker block. Kowa ya san breaker block. Da aka yi yayin breaking breaker block, sai aka sami FVG. So da aka sami FVG, sai mi marking breaker block ɗinmu. Idan ya kama har cikin FVG, so setup unicorn model ya faɗa. Idan kuma bai samu da FVG ba, unicorn model bai ba. So kun ga ya kama da FVG, kasuwa ta zo ta yi taking, sai ta shiga. Shi ma still zaka nemi recent liquidity ne. Wannan kenan zaka sa a haka misali, sai ka nemi buy setup misali a haka farkon abin nan. Yauwa, za ka iya barin shi a wannan low ɗin, za ka iya barin SL ɗinka a wannan low ɗin, ka nemi recent liquidity. So kun ga setup ɗin ya yi forming. Kun ga yadda setup ɗin ya tafi normal, ya tafi very well. So wannan setup ɗin yana da kyau sosai. Sannan kuma kamar yadda nake ta faɗa, ba a ƙayyade pair ɗin da za ka yi amfani da shi ba. Kowane pair za ka iya yin amfani da shi. Sannan kuma a kowane lokaci za ka iya yin amfani da shi, amma dai banda Asian session, banda Asian session, saboda Asian session bai da kyau. So kun ga nan ma an samar da unicorn model ɗin, ga order block, ga breaking. So amma dai kasuwar ta yi ranging irin haka, kasuwar ba ta yi moving da kyau ba, ƙarshe ma dai ta cire ka a SL. So dama ana samun haka. Kamar yadda kuka sani, duk kyan model ɗinka, dole sometimes za ka yi mistake ko kuma a kai wani abu da za a cire ka a SL. An fahimta? So nan ma dai za mu iya cewa an same shi. So kasuwa ta yi respecting. Da aka same shi, kasuwa ta yi respecting, ta je ta rufo duka internal range liquidity, wanda kun san dole ne a na muku price action, dole idan aka samar da wani liquidity dole a je a rufo. So da aka je aka rufo, akwai FVG. Mu ga. So candle ɗin hannan ne already har ƙasa. So gashi nan an rufe, an sami FVG, kasuwa ta shiga. So da ta zo nan ta taɓa, kun ga ta rufe wannan internal range liquidity ɗin, kana ta dawo. Sannan ta koma ta ƙara taɓa wannan liquidity ɗin, ta dawo. So sai aka sami FVG. Da aka sami FVG, kun ga yadda ta yi forming. So shi ma wannan za ka nemi misali recent liquidity.
Za ka nemi recent liquidity. Setup ɗin yana da kyau, shi yasa nake ta maimaita shi, nake ta maimaita shi, nake ta maimaita shi, nake ta kawo misalai domin a fahimta. So shi ma za ka nemi recent liquidity, misali ka shiga a FVG, dole za ka shiga. So ga FVG ɗinmu nan, ga liquidity mafi kurkusa, sannan za ka iya sa SL ɗinka a nan haka. So kun ga bai fi nan 1 is to 1 ba risk to reward. So amma za ka iya neman 1 is to 2. So amma dai dole za ka sa a za ka yi taking partial a wannan liquidity ɗin, sannan kuma ka sa BE domin ka tsare a dukiyarka. So wannan shine all abin da wannan model ɗin ya ƙunsa. Ba wani abu bane mai wahala. Breaker block ne, yayin breaking ɗin sai an sami FVG. So FVG ɗin da aka samu shi yake tabbatar da unicorn model ya samu. So wannan ko swing trading kake ko wani abu, za ka iya yin amfani da shi. So amma dai idan za ka bi ka'idar ICT kawai shine mun yi time and price, time and price. So za ka nemi entry ne a session ɗin da suka dace, kamar London da New York, kamar yadda na faɗa muku, a banda Asian session, saboda kamar yadda kuka sani baya performing very well. So wannan shine all abin da ake nufi a unicorn model. Na muku misali, na ƙara don ku fahimta. So assignment ɗinku shine ku nemo unicorn model in bullish, sannan kuma ku nemo bearish unicorn model. So wannan shine assignment ɗinku guda ɗaya ɗai. Sai mu haɗu a lesson 15. Be safe.